Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauyin lamari babi na 8. Larai ta yi dariyar samun nasara ta ce, "A to shi na gani yarinya kin tsofe a gida. Amma har kina da wani zaɓi, ni da na ce ko uwarta ce take zuga ta. Ta fi so ta auri mai kuɗi." Ayuba ya ce ita ɗin banza, to wallahi idan ma ita take ɗaure mata gindin ta yi a banza. Dan aure ba fashi. Idan ko ita ce ta hana to sai dai ko su tattara ita da 'yar tata su bar min gidana. Larai ta ce shi ne abin da ya kamata dai kam a aurar da ita. Dan kai ma jama'a su daina zargin dan tana da kyau ne kake aurar da ita ga 'ya'yan talakawa. Kana jiran mai naira ya zo. Larai ta faɗa tana dariya. Ayuba ya kwaffa ya ce bari da shegir yarinya. Ai ko gyartai ne ya ce yana son ta to billahi azim sai na bashi. Waye saurayin a turo min shi? Larai ta ce abokin Manir ne zan turo shi. To Manir yaron kirki da abokinsa ne ma take cewa ba ta son sa. Wallahi kai ma ka faɗa yaro matashi mai tashin ƙuruciya. Ina ji ma ta girme shi ko kuma su zo kai ɗaya. Ƙyale ta ai ta ga tsiya nan da watanni 2 masu zuwa zan saka biki. Sai ta hiɗi zuciya ta mutu don takaici. Sati ɗaya a tsakani baba ya zo gurin Ayuba cikin shiga ta mutunci. Shadda doguwar riga har ƙasa da hularsa zanna bukar. Duk wasu tambayoyi Ayuba ya yi masa kuma ya gamsu da amsar da ya bashi, don haka ya ce ya turo magabatansa. Allah ya sa ranar maman Hafsa ce da girki, duk da ba wani shiri suke da mai gidan ba, amma haka ta ɗanɗasa kwalliya. Kamar yadda ta saba, ta ɗau abinci ta isa ɗakin Ayuba. Tun da ya amsa sallamar bai sake juyowa ya kalle ta ba. Hakan ce dama take kasancewa musu a duk lokacin ranar girkinta. Sannu da shigowa, ban ji shigowarka ba, ina wanka baban yara. Ta faɗa tana duban sa don tuni ya hana ta dinga ce masa baban Hafsat, saboda wai ba ita kaɗai ya haifa ba. Don haka take ce masa baban yara, sai kowa kuma ya kama. Ya dube ta kallo ɗaya kawai ya ɗauke kai ya ce, na yi wa Hafsat miji nan da wata 2 za a yi bikin. Don haka sai ki fara shiri. Mama Hafsat ta ce ikon Allah waye mijin kuma ya sunansa? Wata 2 bai yi kusa ba, shi angon ne ya ce maka ya shirya. Kai haba da Allah malama, dakata, tambaya ta kamar 'yar jarida. Ango bai zama lalle ki san shi ba, kuma dan zai nemi gidan da zai sata ne da sati 2 ma zan saka. Tunda ba wani abu zai kawo ba, sadakar ta zan bashi. A haba baban yara, sadaka fa kace. Sai ka ce wani zamanin da, ai yanzu an daina yayin wannan saboda mazan yanzu da na da ba ɗaya ba ne. Na yanzu sun gani suna so ma ya aka cika bare kuma an ɗau sadaka an basu. Ai wulaƙanci sai wanda suka ga dama kawai. Ya ce haka ne, ni kuma sadakar zan bashi ita. Sai in ga yanda za ki yi da ni banza kawai. Dariya ta ce na ji na gode, kuma ba yanda zan yi da kai, sai dai ina son sanar da kai kamar yadda kake da haƙƙi a kanta ni ma haka nake da shi. Don haka ba zai yiwu a bayar min da ƴa gurin wani ɗan iska ba. Idan an bayar me zaki? Ni ko nake da abin yi, ka gwada bayarwar ka gani. Daga haka ta miƙe ta tafi ɗakinta, zuciyarta kam yau ta yi zafi. Dan gani take yi, ko zai sake ta ba za ta bari ya ba da ‘yarta sadaka ga wani ɗan iska ba. Shi ko abin mamaki ya bashi. Wai ita ce yau yana faɗa tana faɗa. Yayi kwafa ya ce za mu gani idan za ki zama waliyiyarta kuma aure ba fashi. Hafsat tana tsakar gidan Zainab tana wanke kayan bebi. Baba ya shigo gidan yana wani mazurai ya dube ta. Ke yarinya ya kamata ki koyi yi wa miji ladabi. Dan ko ina tabbatar miki nan da wata 2 kin zama matata. Dan ubanki ne ya ce ya bani ke sadaka ba tare da ko sisi na ba. Hafsat murmushi ta ce, kai dakata ka ji wallahi azum da na aure ka gwanda na mutu babu aure. Amma kin san ba ki yake da iko da kanki ba, ubanki ne yake iko da ke. Murmushin takaici kawai ta ci gaba da aikinta. Shi kuma baba ya zata tsoronsa ta je. Don haka ya ce, a ashe dama rashin kunyar taki ta ƙarya ce. Ki ci gaba mana, ina so in gaya miki tun lokaci bai ƙure miki ba. Ki sauke wannan tsiwar taki, don idan kika je min da ita gidana wallahi ubanki zan ce. Hafsat ta ɗago ta yi masa wani duba, kawai ta shige ɗaki, shi da Zainab suka kalli juna suka tuntsire da dariya. Zainab ta ce, wai duk da bandaran da kika yi sai kin ja masa aji. Shi ko baba ƙara gyaɗa kai yayi, ya shiga waƙa yana cewa, gaya mata ‘yar uwa ta yi bandaro, ai abin daga Allah ne. Hafsat tana daga cikin ɗaki tana jin ta, ta share hawayen da ya zubo mata ta ce, akwai Allah. Ko da Zainab ta yi 40 ta fara shirye-shiryen tafiya gida, saboda rashin mutuncin da Zainab ɗin take mata, iri-iri tamkar sa'arta, duk da ta girme mata nesa ba kusa ba, dan dai tana ɗaga mata ƙafa ne darajar ummanta. Ko da Zainab ta ga tana ɗokin tafiya sai ta tura Manir gurin babanta akan ya bar mata Hafsa ɗin ta ƙara sati 2 saboda wai bata gama warwarewa ba.
Ana gaya masa ya ce to shikenan. Ita kuwa maman Hafsat ɗin da ta ga Hafsat ɗin amma sai ce mata yayi, wai ya ce ta ƙara kwana 2. Baƙin ciki kamar ya kashe ta, don ta san Hafsat ɗin ba wani jin daɗin zama da Zainab take ba, saboda Zainab ta raina ta matuƙar raini. Amma haka ta share tun ta san ya fi ta iko da Hafsat ɗin. Hafsat bata so ƙarin wannan kwanakin ba, saboda baba ya yi matuƙar takura mata. Ta kai yanzu har ƙoƙarin cakumar ta yake. Don haka tana ganin sa take haɗa rai tamkar ya aiko mata da manzon mutuwa. Don haka yau ma tana tsakiya da girki ga zafi ya dame ta, saboda kicin ɗin ƙarami ne sosai. Ta jiyo muryar baba daga zaure yana ƙwala mata kira. Da alama ma dai a buge yake. Tana jin sa ta yi masa banza, don bata ga uwar da zai yi mata ba. Jin kiran yayi yawa ya sa Zainab ta fito daga ɗaki a wulaƙanta ta dube ta ta fara masifa. Amma yaya Hafsat, wannan ai rashin mutunci ne. Kina ji baba yana kiran ki kika yi masa banza. Mutumin nan fa taimakon ki zai yi aure ki. Tunda shekarar ki na a duniya ba wani mahaluki da ya taɓa furta miki kalmar su. Kin samu ya ce yana son ki yake wani wulaƙanta shi. Ke a dole sai kin ja aji. Kai tuni wannan lokacin ya ƙure miki. Dan jan aji sai mutanen da samari suke so ba ke da kika yi kwantai ba. Ke Zainab ya ishe ki haka. Na gaji da wannan iskancin naki. Kada ki manta yarki ta uku ma gaba nake da ita. Haba yaya Hafsat, ai girma ya faɗi. Dan ko a yanzu baki isa ki jera kafaɗa da ni ki ce daidai kike da ni ba. Saboda ni na yi aure bayan aure gashi na dira ya mace. Kamar ki, kin ga kuwa bambancin a bayyane yake. Hafsat jijjiga kai kawai ta ci gaba da aikinta. Bata kuma je kiran da baba yake mata ba. Ko da ranar da za ta koma ta yi da sassafe ta shirya tsaf don ta yi matuƙar gajiya da zaman gidan Zainab saboda rashin mutuncin da take mata, duk da take ƙanwarta ce ta kusan bakwai. Sai da ta yi musu abincin karyawa ta gyara gidan, sannan Zainab da mijin nata suka farka daga barci. Kasancewar Lahadi ce, Zainab ta fito daga ita sai wasu 'yan iskan kayan barci share-share da su da babu duk ɗaya. Ta ja tunga ta tsaya tana duban Hafsa ɗin, da kallo ɗaya ta yi mata ta ɗauke kanta. Zainab ta tuntsire da dariya ta ce, "Yaya Hafsat kenan, me na saurin ɗauke kanki? Kin ga daɗin aure kenan, gidana ne dole na sakata na wala. Ke ko idan kin isa ki yi irin abin da na mana." Fitowar mijin Zainab daga ɗaki daga shi sai gajeren wando ne ya sa Hafsat miƙewa ta fice tsakar gida. Hakan ya sa shi da Zainab ɗin suka tuntsire da dariya. Takaici ya ishi Hafsat, wai me mutanen nan suke son mayar da ita ne? Daɗinta ma yau dai za ta tafi gida ita ma. Sai da suka gama karyawa Hafsat ta kira Zainab ta ce mata, "To ni fa na yi haramar tafiya gida." Zainab ta bi ta da kallo galala. Kamar ya kin yi haramar tafiya gida, wa ya ce miki yau za ki tafi? To Ummi ta ce lalle ki zauna sai ta zo. Hafsat ta murmushi ta ce, "Yau Zainab ko baba ne ya ce na zauna ba zan zauna ba balle Ummi. Kada ki manta kwana 40 kacal aka ce min in yi, amma yau wata na 2. Don haka tafiya zan yi ba mai tsayar da ni." Zainab ta ce, "Je ki mana, ai ga hanya nan tunda kina da kuɗin mota. Kuma kin ce ko baba bai isa ya ce ki zauna ba, balle Ummi na da bata da iko da ke." Hafsat ta ce, "Baki yi ƙarya ba, tafiya kuma tilas ko a ƙafa yau gaban uwata zan kwana." Zancen kenan sai dai a kwana a gaban uwar ba gaban miji ba. Hafsat ta gyaɗa kai ta ɗau jakarta ta fice daga gidan. Duk da jakarta ba ta da ko sisi, haka ta tari mai adaidaita sahu, ta sa shi ya kai ta ƙofar gidansu. Idan ya so sai ta shiga ta karɓo masa kuɗinsa. Bai yi mata musu ba ya ɗauke ta. Ta ci sa'a kuwa ta tarar da umman tata. Don haka ta karɓi kuɗin ta kai masa tana dawowa Larai ta dube ta. "Ke kuma uban waye ya ce ki dawo? Ba cewa ne kada ki sake ki dawo ba sai na zo." Umman ta da take zaune tana gyaran alayyahu ta dubi Larai ranta a matuƙar ɓace. Da yanzu san ba ta raga musu. Don haka ta ce, "Larai ni ce nan na ce ta dawo haka ladar ya isa. Don ko ba bai baba ce, ba kuma wani ne ya haifa min ita ba. Balle ta zama abar ikonsa. Duk wani zaman da ɓaro da aka sani gejinsa kwana 40 ne, amma yarinyar nan yau kwananta 60, ba wanda ya yi tunanin ya ce ta dawo." Larai ta taɓa baki ta ce, "Ai kin gama magana tun da kika ce ‘yarki ce, ‘yar ƙwaya ɗaya har ake wani tunƙaho da ita. Ai mai ɗa ɗaya an ce aminin mai babu ne. Shi wanda yake iko da ita zai zo sai ki kwana da sanin cewa za ki amsa kira idan kuma an yi taurin kai kuma jiki ya ci na jaki." Jimmala ko kallonta bata sake yi ba ta ce Hafsat ta shige ɗaki, ita kuma ta ci gaba da aikinta. Da Ayuba ya dawo ko Larai ta kwashe ƙarya da gaskiya ta gaya masa, ai ko ya shiga ƙwalawa Hafsat kira. Mama Hafsat tana zaune tana jiran ta ga hukuncin da zai ɗauka. Hafsat na shiga dube ta fuska a murtuke ya ce, "Ke uban waye ya ce ki dawo?" Hafsat ta sunkuyar da kai ta ce, "Ba komai." Ya sake maimaita nan ma shiru ta yi.
Ai kuwa ransa a ɓace ya ce, ke dan ubanki ba magana nake miki ba. Ya faɗa yana shirin kai mata duka. Zuciyar maman Hafsat a zafafa ta tare shi ta dube shi ta ce, san Ayuba ban yarda da duka ba, saboda ko ba komai Hafsat ta shige munzalin duka. Kuma dawowa ni ce nan nace ta dawo saboda ta yi na Allah. Kwana 60 tana aikin bauta ƙarƙashin mulkin ƙanwarta. To idan kai baka san zafin haihuwarta ba ni na sani, saboda duk duniya ita kaɗai ce ‘yata. Da ita nake iko da taƙama. Ko ba komai duk gorin haihuwar nan da ake min a gidan nan, in dai an kalle ni ba a isa a ce min juya ba, na wuce nan. Kuma daga yau zan sake jaddada maka, na yarda da duk wani hukuncin da za a yi mata, amma ban amince da duka ba kamar jaka. Haba, ‘yar yaushe ‘ya mace fa. Ayuba ransa a ɓace shi ma ya dube ta zai yi magana. Ta ja ‘yarta suka bar ɗakin. Turis ya zauna akan kujera ya kasa kataɓus, saboda ko ba komai ya san yau ya kai Jummala ƙarshe, tunda dama an ce mai haƙuri bai iya fushi ba. Kashe gari da asuba Hafsat ta tashi ta fara aikinta. Sauran matan gidan kam sun ji daɗi saboda ko ba komai dama wahalar ta ishe su. Dan a lokacin kam suka gane ashe zaman Hafsat ɗin a gida ba ƙaramin alheri ba ne a wajensu. Tana cikin wanke kwanukan da aka gama karyawa mahaifinta ya fito daga ɗakinsa, ya dube ta da wani irin kallo ya ce, ki yi sauri ki share zaurukan gidan nan don yau masu neman aurenki za su kawo kuɗin aurenki. Turis Hafsat ta yi a zaune, tana tunanin su waye, ba dai baba ba, shi ɗin ne ma idan ba shi ba waye. Gabanta ya faɗi sai ga hawaye yana bin kumatunta. Baban nata ya sake duban ta ya tsaki haɗe da daka mata tsawa. Ke dan ubanki me kike ko auren ne ba kya so? Shekara da shekaru ana neman mai son ki an rasa shine yanzu an samu kike wani kukan munafurci. Kada fa ki manta taimakon ki yayi sha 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 kawai. Daga haka ya shige ɗaki ya bar Hafsat da kukan zuci. Ko da ta gama wanke-wanken haka ta je ta share zauren, sannan ta koma ɗakin su. Tana zuwa kuwa ta zube gaban ummanta tana kuka. Umman bata kula ta ba ta ci gaba da tilawar da take yi. Sallamar babanta Isiyaku ne ya sa ta tsagaita da kukanta. Da fara'arsa ya shigo saboda shi dama burinsa bai shige ya ga auren Hafsat ba, dan yana matuƙar son yarinyar da uwarta. Ya shiga yana faɗin ya salahan Hafsat ɗiyata me zan gani haka? Kukan me kike ko na murna ne? Ta ɗago da jan idonta tana duban sa. Abba Isiyaku sannu da zuwa ta faɗa tana gyara zamanta. Shi ma ya amsa mata a sanyaye. Jimmalan ma tana kai ƙarshen aya ta ce, a ƙaramin mai gida yau kuma shigowar sassafe aka yi mana ya su Mairo. Lafiyar su ƙalau. Wai me ya faru ne ni na zo da farin ciki ina Abuja. Yaya ya yi min waya za a kawo kuɗin ɗiyata. Ina ta farin ciki kuma sai gashi na zo na ganta a wannan yanayin. Wai me ya faru ne ko yaron ne ba ta so? Jummala ta ce san ba maganar so ba ce, yaron ne san ba shi da tarbiyya, ba kuma uban da zai ɗau ɗiyarsa ya bashi. Amma sai gashi baban Hafsa wai ya bashi ita. Nan ta shiga bashi labarin yaron. Isiyaku yayi ɗan jim yana tunani, sannan ya ɗago ya dube su. Ba zai yiwu gaskiya a ce ta aure shi ba. Shi ai gwanda ta zauna ba aure da ta aure marar tarbiyya irinsa. Amma ku bari yanzu kada ku tada maganar. Ku bar ni da shi zan san abin da zan yi. Zan je na sanar da inna abin da ta ce zan zo na sanar muku. Yanzu dai zan bi ta tasa mu karɓi kuɗin. Ke ɗiyata ki kwantar da hankalinki kin ji. Ta ɗaga kai sai a lokacin zuciyarta ta yi sanyi. Dan ta san abbanta Isiyaku mutum ne da ya tsaya a kan lamarinta. Ya so ma yayan nasa ya bashi ita ta koma can Abuja wajensa. Da yake shi yanzu a can yake aiki ƙarƙashin wani minista. Amma sam ya ƙi yarda ya ce ‘yarsa ba za ta yi zaman Abuja ba, balle a koya mata karuwanci. Saboda duk 'ya'yan Isiyakun karatu suke, don haka ya ƙyale ta. Shi baya ma zuwa gidan saboda ya lura matan yayan nasa su suke zuga shi. Don haka in dai bata kama ba baya zuwa gidan, saboda rashin mutuncin da matan gidan suke masa idan ka ɗauke Jummala. Ayuba ne ya kiransa saboda masu neman auren sun zo. Isiyaku ya miƙe fuskarsa sam babu walwala. Ya fita daga ɗakin ko da suka je baya yabo ba fallasa haka ya karɓi mutanen. Tashin farko tambayar da ya fara yi ita ce, menene sana'ar yaron ku? Ba wanda ya ce ko in a cikinsu, tunda sun san babu sana'ar. Can dai Isiyaku ya ce ba shi da sana'a kenan. Ito gaskiya sai dai 'yar buga-buga. Isiyaku ya gyaɗa kai ya ce haka ne. To kai yanzu yaya, yaron da ba shi da sana'a za mu ba auren 'yarmu da mai zai riƙe ta? Ayuba ya tsaki ya ce au, yanzu har wani zaɓe zan tsaya yi ga duk mutumin da ya zo ya ce yana son Hafsat. Wallahi ba shi aurenta zan yi ko da shi ne ƙarshen talauci a duniya. Shekarar ta nawa a gidan ba wanda ya taɓa zuwa ya ce yana son ta. Sai shi da ya yi ƙuru, sannan har za a tsaya wani ƙabli da ba'adi. Ai ni ba kuɗinsa nake nema ba, don tuni ma na bashi ita sadaka, ko sisin sa ban ce ya kawo ba. Ban da sadaka, don haka ni ba na neman wani cece kuce.
Kawai na bashi Hafsat. Isiyaku ya ce haka ne, amma dan ta rasa miji ai ba wani abu ba ne. Shi aure nufin Allah ne, haka kawai sai a ɗauke ta a bawa ɗan iska mai shaye-shaye marar sana'a. Isiyaku ya ishe ka, ya za a yi ka dinga ci musu mutunci ɗansa a gabansu? Ɗaya daga cikin masu neman auren ya ce, Sam Alhaji wannan ba fa cin mutunci ba ne, gaskiya ƙaninka ya faɗa. Ina ganin a duba maganarsa. Ba wani abin dubawa a maganarsa, na gaji da ganin 'yar nan. Yau sama da shekara 25 tana zaune cikin gidan nan, ba wanda ya taɓa cewa yana son ta. Sai shi ƙannanta ɗaiɗai har 12 na aurar, don haka tabbas neman kai nake da ita. Dama ko bai zo ba ni zan je masallaci na sa a ciki da mai so na bashi sadakar ta. Mutanen girgiza kai kawai suke suna mamakin wannan wani irin uba ne. Isiyaku ko ya zo wuya, don haka ransa a ɓace ya miƙe ya dubi masu kawo kuɗin ya ce, ai ina ga sai ku juya da kuɗin ku tunda uban 'ya'ya ce sadaka ya bashi, ku gaida gida. Ayuba ya ce kar ka yi min rashin kunya Isiyaku. Wace irin rashin kunya yaya? Kai ka faɗa ka ce sadakar ta ka bashi. To me zai sa a karɓi wannan 10,000 da aka kawo matsayin kuɗin zance? Ina faɗa na ce sadakar na bashi, don haka bana buƙatar ko sisin su. Ku gaya masa kuɗin sadaki kawai zai kawo ranar ɗaurin aure. Isiyaku ko kallonsa bai ƙara yi bai sa ƙafa ya fice. Zuciyarsa a hasale ya fizgi motarsa. Ko da 'yan kawo kuɗi suka tafi, Ayuba ya tarar da matan gidan a zaune tsakar gida, don duk suna jin me ake tattaunawa a zauren gidan. Zuciyarsu fari ƙal da abin da Ayuba ya aikata. Sadakar ta ya bayar, shine abin da suke ta nanata sai su saka shewa. Su dai Hafsat suna ɗaki, duk da ummanta hankalinta a matuƙar tashe yake. Amma ko a fuska ba za ka gane ba, tana zaune tana lazuminta. Baban yara kwana nawa aka saka ranar tunda ta maza aka yi? Ya ce ai ni sati 4 na saka. Kai baban yara sati 4 bai yi kusa ba. Ya ce wani kusa abin da ake Allah Allah ya zo. Ai ba wani taro za a yi na a zo a gani ba. Ya faɗa yana leƙawa ɗakin Jummala. Fuskar ta a haɗe take sosai ba alamar walwala. Shi abin ma dariya ya bashi ya ce, wato Jummala idan na fahimce ki, ‘yarki talaka ne ba kya son ta aura, kin fi son ta auri mai kuɗi. In ban da haka menene laifin wanda ya ce yana son naka? Tsawon shekaru waye ya taɓa furta mata kalmar so in ba shi ba? Don haka ni na bashi ita nan da sati 4 za a yi bikin. Na bashi ɗaya daga cikin gidaje na ya zauna, tunda ko kuɗin da zai biya hayar babu. Jummala ko ci kanka bata ce masa ba. Hafsat ko dama tana ƙuryar ɗaki. Don haka ya ce au ga banza yana magana ko dole ya ƙi kula ni. In ban da iskanci kina ji ina miki magana ki mun banza, to duk rashin mutuncin da zaki kin daɗe baki ba. Aure ne ba fashi. Dan dama na ga take taken ki har da wani turo min Isiyaku. To Isiyakun ubana ne da zai hana ni aurar da 'yata? Aikin banza kawai. Daga haka ya miƙe ya fice. Jummala ko a jikinta kallonsa kawai take, ita yanzu abin baya damunta. Ya je ya aurar da ita ɗin ga duk wanda ya ga dama. Ai ita ɗin ikonsa ce, ba mai masa dole. Za dai ta ci gaba da yi wa 'yarta addu'a Allah ya raba ta da sharri ya tabbatar mata da alkhairi a rayuwarta. Ana saura kwana 3 kamu zuciyar Hafsa kamar ta buga, dan ɓacin rai ba wanda ta gayyata daga cikin ƙawayenta. Ji take ma kamar ta gudu ta bar gidan nasu da ta kira shi da suna baƙin gida. Su ko 'yan gidan sai wani rawar jiki suke da an yi magana su ce auren tuzuruwa, ai dole a tashi. Wannan suna na tuzuruwa da suka raɗa mata ya fi komai ɓata mata rai. Zainab ce ta dube ta tana tsakar ɗakin ummanta. Ta ce wai ke yaya Hafsa ko ɗan gyaran jiki ba za ki fara zuwa ba? Kin san fa irin ku da suka daɗe a gida ba su yi aure ba dole sai sun miƙe tsaye sun gyara kansu. Dan komai nasu ya dawo daidai, dan an riga an tsofe a gida. Hafsat ko ɗaga kai ta kalle ta bata yi ba, dan umarnin ummanta ta bi na kada ta sake ta yi tashin hankali da kowa. Ta haƙura Allah ya ƙaddara shi ne mijinta, don haka ta yi watsi da komai ta miƙa lamarinta ga Allah. Ko da ana gobe kamu ƴan uwanta suka dame ta wai ta kawo kuɗin da ango ya bata a fara shirye-shiryen dafa abincin yinin ƴan mata. Ko da yake ina ƴan matan suke, abin da ƙawayen nata duk sun mata zarra daga mai 'ya'ya 4 sai mai 'ya'ya 5, kai har da mai 6 cewar Larai. Hadiza ɗaya daga cikin ƙannenta ta ce, amma ai dai dole a dafa saboda haka ake yi, ke yaya Hafsat ki kawo kuɗin. Hafsat ta ce ni ma bai bani ba balle na baku. Zainab ta ce a haba dai ya za a yi a ce bai baki kuɗin yini ba ko dan sadakar ki aka bashi. Hafsat ta ɗago ta yi mata wani kallo ta ce kin ji ko ke ma kin faɗa sadaka ta aka bashi. To ya za a yi kwaban sai ya shigo hannuna. Daga haka ta miƙe ta shige ɗakin mahaifiyarta ta tarar suna ta zancen da 'yan uwanta. ‘Yarta ta ce ke ma dai Jummala kin yi wauta da har kika bari abin yayi nisa haka baki je gida.
Kin faɗa ko da dai ba ran iyayenmu, amma ai akwai na gaba da mu. Yaushe za a bari yarinya ta auri ɗan iska ɗan shaye-shaye? To ke gaskiya haƙurinki ne yake cutar ki. Shi yasa ko da yaushe kike cikin wahala. Kishiyoyi su yi miki, ƴaƴansu ma ba su ƙyale ki ba. Miji ma ya yi miki. Kullum kuma aka yi miki magana ki ce ba komai. Gashi yanzu lokaci ya ƙure, saura kwana 3 ɗaurin aure. Balle a ce a san abin yi. Jummai ta yi ajiyar zuciya ta ce, ba abin da ma za a yi, Yaya Talatu. Ai ‘yarsa ce, shi yake da iko da ita. Dan ya aurar da ita ga ɗan iska duk daidai da shi ne. A kullum addu'a ta gare ta shine Allah ya zama gatanta. Duk ɗakin ba wanda bai jinjina abin da uba da kansa ya aikata wa ‘yarsa haka. Duk gidan murna suke da ɗokin bikin, don har anko suka yi kala uku. Ko ba komai irin mijin da suke so Hafsat ta samu, ta samu. To me ya fi ransu? Za ta fita daga wahala ta faɗa wata wahalar. Su dama abin da ba su so shine su ga Jummala da ɗiyarta cikin walwala da farin ciki. Tunda suka ji ana zuzutun kyan Hafsa suka zabga mata asiri, dan ko da yaushe ji kake yi mutane na wa Hafsat ɗin kirari wai matar manya. Shi yasa suke cikin murna da farin ciki, domin Hafsat ta zama matar ƙanana. Cikin yaran ma ɗan iska marar sana'a da aikin yi, burinsu ya cika sosai. Ranar kamu har mai kiɗan ƙwarya suka ɗauko aka shiga cashewa ana rawa ana juyi. Hafsat kuwa na ƙuryar ɗaki zuciyarta a cunkushe da baƙin ciki. Ana gab da kamu matan Isiyaku suka zo da 'ya'yansu daga Abuja. Kai daga gani naira ta zauna, sai kuma kallo ya koma kansu. Ɗakin maman Hafsat suka sauka don a nan mijinsu ya ba su damar su sauka. Nan da nan kuwa Jummala ta shiga nan nan da su aka cika musu gabansu da ciye-ciye. 'Yan matan kuwa sun zagaye yaya Hafsat ko ba komai sun maye gurbin ƙawayenta. Hajiya Maryam uwar gidan Isiyaku ta dubi Jummala ta ce, sai muka ji biki kwatsam ba labari. Jummala ta ce wallahi kuwa abin ne ya zo ba a shirya ba. Nan ta shiga ba ta labari. Sai da ta gama Hajiya Maryam da kishiyar ta Hajiya Aisha suka dubi juna suna murmushi da alama na takaici ne suka ce, Allah ya kyauta. Hajiya Maryam ta ja wani akwati mai ɗan karen kyau ta ce, tashi maza Hafsat ki canza kayan jikinki. Dan abbanki Isiyaku ya ce bikinki sam ba za a yi a gida ba, duk da ya zo a ƙurarren lokaci, amma yanzu kamu ma a gidan ɗan Hausa ya ce za a yi shi, dan ma yanzu an gama kintsa wajen. Jummala ta ce Isiyaku kenan banda abinsa, a wannan aure meye ne na wani kashe kuɗin? Ai kuwa shi ya ɗauke shi babban biki, dan ya ce sai an yi taron da ba a taɓa yi ba. Nan da nan 'yan matan su Hajiya Maryam suka tsara Hafsat cikin kwalliya 'yar ubansu, dan wani material suka saka mata ash and black color, suka shiga fente mata fuska. Kankace wannan Hafsat ta canza ta zama tamkar wata 'yar Indiya, ta yi kyau sosai sai sheƙi take yi. Hajiya Maryam ce ta fito tsakar gida ta shiga raba wa mutane lafaya tana faɗin, saƙo daga Abba Isiyaku a shirya da ita za a tafi gurin kamu. Nan da nan jama'ar gida aka fara mela baki ana faɗin, wata tsarfa ce kuma Isiyakun zai shigo da ita, wato ya nuna mana za a yi wa 'yar gwal aure ko, to ba za mu saka ba. Da suka faɗi haka Hajiya Maryam murmushi kawai ta ce, wannan kayan idan mutum ya saka su hakan zai ba shi damar shiga wajen, idan ko baka saka ba to gwanda ka yi zaman ka a gida kawai idan ba za ka shiga ba. Hakan ya sa jama'a suke ta sakawa dan ba za su so a bar su a baya ba. Guri kam ya yi kyau shine abin da duk wanda ya je gurin yake faɗa. Bayan an zazzauna 'yan matan Hajiya Maryam suka shigo da amarya, nan da nan kallo ya koma kanta. Kowa faɗi yake kai amaryar ta yi kyau ashe har yanzu da ragowar kyanta. Nan da nan masu kiɗa suka fara cashewa. Can bayan guri ya hargitse aka fara shirin kama amarya. Hajiya Maryam ce ta ba da sanarwar shigowar mai kama amarya. Kanwar innar Ayuba ce ta kama ta, dan dangin ango ba su zo ba. An ci an sha kowa da kansa ya dinga ɗibar abin da yake so. Kowa yana mamaki yana shi Isiyaku ya kuɗi haka. Ita dai Hajiya Maryam faɗi take ai bikin ƴar lelansa ce, don haka zai iya kashe fiye ma da haka. Kowa kuma sai ya taɓa baki. Larai ta ce ta baya ta rago, dan in yayi bai yi a bikin 'ya'yan da suka auri nagari ba sai wacce ta auri tambaɗaɗɗen ɗan iska. Kashe gari ya kama ɗaurin aure. Tun sassafe Abba Isiyaku ya zo gidan, kana ganin sa kasan yana cikin matuƙar farin ciki. Ya sha fararen kaya. Nan da nan ya sa aka shiga malala manyan kafet da rumfuna a ƙofar gida. Sa'an nan ya shigo ɗakin wansa ya nufa nan ya tarar da innarsa ita kuwa sai kwarara masa albarka take yi tana faɗin, ka yi zumunci Isiyaku, Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi. Isiyaku dariya yake yana faɗin amin amin inna. Ƙarfe 10:30 ne ɗaurin auren. Amma tun ƙarfe 9 anguwar ya kasan tarin caɓe da jama'a. Wurin ya zama babu masaka tsinke, kowa mamakin irin jama'ar da aka tara yake. Ba a tsinke da lamarin ba sai da aka fara ganin manyan gwamnati. Gwamnoni, 'yan majalisa suna ta zuwa, guri ya ɗinke da jiniya. Sai mamaki ya sake ƙaruwa, jama'a faɗi suke. Auren Hafsat Allah ya mishi albarka. Kowa ya gayyato waɗannan dandazon jama'a. Oho, ni jikar nashe na amsa musu. Isowar shugaban ƙasar Najeriya da jiniya da motocin sojoji a bayansa, shi yasa kowa ya tsinke da al'amarin. Tabbas akwai wata a ƙasa, musamman mutanen cikin gidan tuni kallo ya koma sama. Abba Isiyaku ne waliyan amarya. Yayin da ango ya ce, mai girma shugaban ƙasa zai zama waliyin ɗansa. Ta loudspeaker suka ji maroƙi yana faɗin. An ɗaura auren Hafsat Ayuba Sale da ɗan ministan man fetur Aminu Nasir Saraki a kan sadaki miliyan 5 laƙadan ba ajalan ba. Nan da nan mutane aka shiga ihu. Cikin gida kuwa 'yan mata da 'yan uwan su Jimmala da 'yan uwan Abba Isiyaku guda aka saka. Masu faɗan alhamdulillahi suna yi. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92.